To fa, wata sabuwa, asiri ya tonu bayan an kama Bube ɗan ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce, shafukan sada zumunta suka karaɗe suna zargin cewar an kama shahararren jarumin TikTok mai suna Bube. To sai dai bayan an kama shi, lalle an samu wani babban amininsa wanda ya ce da dai ba su gano su wane ne suke da hannu a kama shi ba, inda ya ce lalle yanzu sun riga sun gano cewar lalle akwai wata Hajiya Ladidi tana daga cikin wanda suka sa aka kama Bube, wanda kuma ya ce lalle wa'innan wanda suke da hannu lalle masoya tsohon shugaban ƙasa ne Bazoum, wanda kuma suka haɗa kai bayan ya je ƙasar Cote d'Ivoire, wanda kuma suka riƙe shi wajen kimanin yanzu sati ɗaya kenan Bube yana riƙe, wanda dai har yanzu kamar yadda ya faɗa suna nan suna bin hanyoyi na doka domin a samu a kuɓutar da shi. Duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai iya sanin Bube, domin shi dai bai da wani aiki sai dai ya fito ya zagi wancan, gobe ya zagi wancan, wanda kuma ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba jami'an tsaro sun sa kama shi tun daga na cikin gida ƙasar Nijar kuma har na ƙasashen waje, saboda ana nuna mai cewar wannan abubuwa da yake ba abubuwa ne mai kyau ba. To amma kuma lalle ya ƙi sai ya ƙi daina. Duk da ake zargin cewar Hassan Makeup shi ma yana irin wannan zage-zage a kafafen sada zumunta, amma lalle an san Hassan Makeup lalle bai taɓa fitowa haka kawai ya ci mutuncin wani ba. Duk wanda kaga Hassan Makeup ya zage shi, to lalle fa sai dai in wannan bawan Allah ne ya fito ya zagi Hassan Makeup, kaga dole ya tashi ya maida martani. To amma shi wancan zaka ga babu wani abu da aka yi masa, kawai in ya bushi iska, ko dai ka fito ka faɗi ra'ayinka a kafafen sada zumunta, ko ko a matsayinka na ɗan siyasa, ko ko a matsayinka na shugaba, haka kawai zai kafe hotonka ya dinga zagin ka. Kuma wannan abu da yake yi shi kanshi ya san kuskure ne, ya san kuma ba daidai ne ba, domin masoyansa da dama sun sha fitowa suna gaya mai gaskiya akan lalle ya canza tsari a kafafen sada zumunta. In ko ba haka ba, in ya ce zai tafi da wannan tsari, to lalle a ƙarshe wata rana zai iya faɗawa wahala, wanda kuma dama irin wannan ranar ita ake guje masa, wanda kuma yanzu gashi ta riga ta zo, yanzu ya riga ya shiga wahala, wanda kuma yanzu kaga yana neman wata hanya ne zai samu a sake shi, wanda kuma yanzu kaga babu wanda ya san da zai fita. Duk da dai shi wannan na yi laifin nashi, jama'a suna ganin lalle laifi ne mai sauƙi, tunda laifin zagi ne, ko da dai ba a sake shi ba yanzu an kai shi gidan yari, to lalle yan wasu shekaru ne zai yi, a ƙarshe za a sake shi. To kaga idan an sake shi, in ya ji abin da aka mai lalle ba abin da daɗi ba, wanda kaga shi da kansa zai daina irin wannan zage-zage da yake. Idan kuma har bai daina ba, to lalle fa sani kama shi ba yanzu ne aka fara, kuma ba yanzu ne na ƙarshe ba. Ni tunda dai har ya riga ya fara shiga hannu, tunda dama ya san an kama shi a kwanakin baya, kuma yanzu abubuwan da yake bai daina ba ya zo ci gaba da yi, to yana daga cikin dalilin da yasa kenan ake kama shi. Ko da wani lokaci ni na tabbatar cewar inda Bube yana amfani da shawarwarin da jama'a suke bashi, to lallai da halin da ya tsinci kanshi ciki yanzu da bai tsinci kansa ba. Tunda yanzu duk mai bibiyan kafafen sada zumunta kukan ga Bube musamman yakan kira sunan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dinga dura mai zagi, ganin cewar shi yanzu yana ƙasar Nijar ne, barantana a ce lallai za a iya kama shi a hukunta shi. To amma yanzu shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kukan ga shi ma Bube yana fitowa ya zage shi ya ci mutuncinsa. Sannan mutanen mu 'yan kafafen sada zumunta wanda su ma ba abin da suka yi masa, yana fitowa ya ci mutuncinsu. Wanda ni na tabbatar ka kaddara yau da Bube zai tsautsayi zai kawo shi a ce ya zo nan ƙasar tamu Najeriya, to ni na tabbatar sai an kama shi kamar yadda aka kama shi a waccan ƙasar da ya je, domin yanzu mutanen da ya zaka a wannan ƙasar tamu Najeriya suna da matuƙar yawa. Amma yau inda a ce yanzu abubuwan da yake kamar yadda ƴan uwan shi ƴan ƙasar Nijar suke, ko da wani lokaci ya dinga aiko da saƙo na fatan alkhairi, to wanda idan ya shigo ƙasar nan tamu Najeriya za a ga an karɓe shi hannu biyu biyu. Tunda yanzu ku duba ku ga Hassan Makeup da yake duk wanda ya kaga ya zaga, to lallai yana mai da martani ne. Ai kaga yana zuwa ƙasar nan tamu Najeriya, kuma 'yan Najeriya suna karɓar sa hannu biyu biyu, babu wanda ya taɓa cin mutuncinsa. Hatta ma 'yan siyasa Dauda Kahutu Rarara duk sun haɗu da Hassan Makeup, sun haɗu lafiya kuma sun rabu lafiya, babu wani ƙyara ko ƙyaba a tsakaninsu. Amma Bube yanzu irin wa'annan abubuwan da yake na tabbatar yanzu dare da ya kuskura ya shigo Najeriya, to na tabbatar za a kama shi. Ba wai kuma Najeriya ne kaɗai ba, a'a, akwai ƙasashe da dama wanda lalle in ya kuskura ya shiga lalle za a kama shi. Duk da wai shi wannan haukan da yake a kowane lokaci a kafafen sada zumunta yakan nuna cewa lalle shi ɗan kishin ƙasa ne, to lalle ko shugaban ƙasar Nijar Janar Tchiani bai yarda da cewar wani ya fito ya ci mutuncin wani ba, domin shi kanshi Ya karɓi wannan mulkin ne domin duk wani zalunci da ake a ƙasar ya samu ya kau da shi. To amma kuma kai a matsayinka wanda kake goyon bayansa, ka fito kana zage-zage, kana cin mutuncin mutane, wanda shi kan shugaban ƙasa lalle bai yarda da haka ba. To amma kuma kai yanzu kana magana cewa lalle kana goyon bayansa ne, wanda inda a ce abin da Bube yake faɗa abu ne na gaskiya, yana goyon bayan shugaban ƙasar Nijar ne, to kaga ba za a dinga ganin yana fitowa yana zage-zage ba, tunda kowa san cewar shugaban ƙasar Nijar mutumin kirki ne, kuma ko da wani lokaci za a ga wurin da yake lalle ya kyautata wa talakawansa, wanda kai kowa san cewar ba wai 'yan ƙasar Nijar ba, hatta 'yan Najeriya wanda suka gudun hijira suka tafi ƙasar Nijar, ko kuma a'a wanda suka tashi musamman ma suka tafi kasuwanci a ƙasar Nijar, ko kuma a'a 'yan Najeriya ma mazauna ƙasar Nijar, lallai shugaban ƙasar Nijar bakin gwargwado yana ƙoƙarin ya kyautata musu. To kuma har yanzu wanda suke ma ƙasar tamu Najeriya, idan suna buƙatar taimako, lallai Janar Tchiani in ya ga da yadda zai taimake su, lallai yana taimakon su. To amma ka ga kai a matsayinka wanda kace lallai kana goyon bayan sa, to bai kamata lallai a ce an samu irin wannan kalamai suna fitowa daga bakinka ba. Lalle ya kamata ko da lokaci bakinka ya dinga faɗan alkhairi ne, ba wai ya dinga faɗan sharri ba. To amma yanzu wannan abu da aka yi masa na kama shi, kaga idan ya ji haushin abun kaga zai kiyaye, idan kuma kaga bai kiyaye ba, in na tabbatar jami'an tsaro ba za su gaji da kama shi ba. In zai fito ya zagi su dubu, to lalle jami'an tsaro za su kama shi su dubu, sannan kuma su tsare shi. Kuma ko da wani lokaci dama kamar yadda Hausa suke cewa rana dubu ta ɓarawo ne, rana ɗaya ta mai kaya. To kaga yau dubun shi ta cika, tunda irin wancan zage-zage da yake mutane, ni na tabbatar kenan duk wanda ya fito ya zage shi, to masoyansa su ma ba su taɓa jin daɗi ba. Shi ma wanda aka zaga in ya ga wannan faifan bidiyo ba zai taɓa jin daɗi ba, sai dai kawai ya haƙuri ya ƙyale. Idan ba ku manta ba, cikin irin wannan zage-zagen da ake yi akwai wata yarinya wadda take 'yar ƙasar Najeriya ce, kuma tana zaune ne a ƙasar Saudiya, amma ko da wani lokaci ita ma tana fitowa tana zage mutane, wanda kuma a ƙarshe ta sago wanda ya fita tsiya, wanda tana ƙasar Saudiyan. Daga nan Najeriya aka biya kuɗin jirgi, wanda kuma aka je har ƙasar Saudiya, wanda kuma kuna gani a ƙarshe aka je aka kamo ta aka dawo da ita nan Najeriya, wanda kuna ganin sanadiyar haka kuma a ƙarshe aka kama ta aka tura ta gidan yari a wannan lokaci. To kaga yanzu ita wannan ko da za ta ƙara komawa ƙasar Saudiya ko kuma wata ƙasa, na tabbatar yanzu ba za ta ƙara fitowa ta ci mutuncin wani ba, tunda ta san cewa yanzu duk ƙasar ta je za a yi binta a kamo ta a hukunta ta. Shi kanshi yanzu Bube irin wannan zage-zagen da yake, ai shi ma na ganin cewa lalle kamar ba za a yi shigo a ƙasar Nijar ne a kama shi ba. To amma gashi yanzu ba shigo ƙasar Nijar ɗin aka kama shi ba, amma yanzu gashi nan ya tafi ƙasashen waje, kuma gashi yanzu an mashi mugun kamu, wanda kuma na tabbatar wannan kamun kafin ya samu iya fita abin yana da matuƙar wahala, domin yanzu kaga idan na ce a cikin ƙasar su ne, da dama ƴan uwansa za su iya bin wasu hanyoyi wanda za su samu a karɓe shi. Wannan ko kaga yanzu ya riga ya fita ƙasashen waje ne, wanda a wannan ƙasa lallai babu wanda ya san shi, sai dai kawai masoyansa wanda suke kallon sa su yi ƙoƙari in sun ga da yadda za su yi samu su kuɓutar da shi, su kuɓutar da shi. In kuma abin ya fi ƙarfin su, kaga shikenan ke ta zama a gidan yari sai lokacin da suka dama suka sake shi. Idan ba ku manta ba, akwai Mr. 442, wannan kuna gani mawaƙi ne ɗan ƙasar Najeriya, wanda shi ba ma fitowa yake ya zage-zage ba, amma kuna gani da ya je ƙasar Nijar ƙarya ce inda ya biza da sun cewa lalle shi ɗan Nijar ne, alhalin ya san cewa ɗan Nijar ba ne, ɗan ƙasar Najeriya ne. Amma kuma a ƙarshe kuna gani da asirin sai tono, wanda aka kama shi a lokacin nan aka tura shi gidan yari, wanda kuma sai dai kwashe shekaru da ƙyar da ƙyar ne da lokacin shekarunsa suka ƙare aka samu aka sake shi, da nan ya dawo ƙasar nan tamu Najeriya. Dama ko da wani lokaci wurin wannan yawon duniya da dama za ka ga mutane sanadiyar haka lallai suna halaka, wanda kuma za ka ga duk abin da kake nema kana ƙasa kama bakin gwargwado za ka iya samun shi. To amma mutanen mu sai su ga cewa lallai su in ba su tafi wata ƙasa neman kuɗi ba, a'a su suna ganin cewa kamar abin da suke nema ba su taɓa samun sa ba. Wanda kuma za ka gani za ƙasar nan tamu ma Najeriya, idan ka bar jihar ka ka tafi wata jiha, za ka ga lallai kabilanci ya riga yau a wannan guri, dan abu kaɗan wani bita karya karya ba sai gana tsangwaman ka. To barantana kuma ce lallai yanzu ka tashi daga ƙasar ka ka fita ƙasashen waje ka ce ka tafi neman kuɗi, to na tabbatar da ma abin da kake nema lallai za ka iya samun sa. To amma kuma lallai ba za ka gamu da ɓacin rai, domin ɗan abu kaɗan za ka ga an dinga tsangwaman ka, an dinga cin mutuncin ka. Kuma kuna gani yanzu irin wa'annan ƙasashe idan ka fita yanzu ko da ma faɗa ne tashi a ƙasar da kaga nan da nan kai za ka kama ka kashe ka saboda kabilanci, tunda an san cewa lalle kai ba ɗan ƙasar ba ne ba. Amma ba fata ake ba, duk irin abin da zai faru ko mai kyau ne ko mara kyau ne, to lalle ka zauna ƙasar ka, ni ina ganin haka za ta fi maka. To amma mutanen mu da dama sa canfi, sai mu ce lalle ai shi in ya tafi guri kaza ya fi samun kuɗi, wanda kuma duk inda zaka je a duniya shi da abu ɗaya shine aka sani, lalle ka ɗauka kana yin sana'a. In dai kana sana'an nan, duk inda kake Allah zai rufa maka asiri. Kuma inda zaka je a ƙasashen duniya in dai baka sana'a, to lalle fa duk ɗaya ne, babu wani abu da zaka samu. Abin da mutane mai ya kamata su gane kenan. Ko da lokaci mutum dubu nawa ne wanda ka sani abokanka ne wanda ba sa zuwa ko ina, kuma sa gidajen su lalle suke sana'an su, kuma ga san Allah ya rufa musu asiri. Wasu da dama daga cikin su ma sun riga sun fika kuɗi. To kaga inda zaka yi amfani da wannan, kai ma zaka iya zama a garinku ka ci gaba da harkokinka. Duk da dai akwai wanda zaka ga suna fita, in sun fita sun samu kuɗi, zaka ji lalle suna cewa in sun samu jari to za su daina fita, za su ci gaba da zama gidansu ne inda za su bunƙasa sana'a. Da dama haka tana faruwa. Wasu ne za ka ga su a garin su suna jin kunya lalle sana'a kala kaza, amma idan sun fita wata ƙasa ko kuma wani gari can za su iya zuwa su yi wannan sana'a a ƙarshe su samu kuɗi, wanda in sun zo garin su kuma sai su yi wata babbar sana'a wanda suke ganin cewa a wannan sana'a lalle ba za a taɓa rena su ba.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ladidi, babu wanda bai san turo ki ne ba aka yi. Kwadibuwar babu maza ne. Ai ni tunda na ga mazan Kwadibuwar ba su yi magana ba, ni na san ba su da sa hannu akan kamun Bube, kuma ba su da masaniya. Amma Ladidi, da yake mutanen ki ne yan sai Bazoum suka kama Bube. Ke kadai kike hutawa kina ba da bayani ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. A'a, ba sai an zage ku ba, yadda za a yi ku sako Bube. Ai mu da ku yan sai Bazoum duk ɗaya na, ku sako shi ta kwanan lahiya launi, sai ma mun muku goma ta arziki. Eh. Kai, wallahi Ladidi, na rantsi da Allah, kawai in kika yi wani abu ɗaya ka duniya sai a ce baki taɓa zagin uwayen mutane ba. Sai ta je ta sanyo hijabi, ta sanyo gyale, ta yi zamne, sai ka ce za ta yi istirawi. A muna ya ta tura mu sako, mun sani, ku sako shi, ɗaya muke da ku da su, ku sako shi. In bora uban nan za a hutawa kawai a huto a tara ta. Duk uban da kaga yana da matsala da garan furar Buba, makiyin ƙasar Nijar na wannan haƙun. Duk uban da kaga yana mu Buba hasada, na rantsi da Allah bai san ƙasar Nijar, bai san shugaban Nijar. To yanzu muna nan kuna yi mana wasa da hankali, ku ce uban wa, uban wa. To na rantsi da Allah ku a ci uwa ku. Ku huto ku gaya mu mutane gaskiya. Wanga bawan Allah Buba, mu babu yadda za a yi mu bar bawan Allah ga yana rihe. Yawa ana turo wasu 'yan ƙananan 'yan iska suna zawa suna wata magana daban-daban su ciccira mana magana. To na rantse da Allah, duk wanda kaga yana wanga bawan Allah Buba, in ya zage ka, wallahi ka ɓatanci a cikin Nijar. In ba haka ba, wallahi wanga bawan Allah bai zagin ka. Mutane, kai, mu ba dabbobi ba ne ba, da hankalinmu. Ka arena mana wayo. Na rantse da Allah, ka arena mana wayo. Boro uba an daɗe ba a yi ta, uban kowa uwaye cikin Nijar aka heta. Na rantse da Allah. Iyai wallahi. Duk wanda ke murna an kama Buba, abu biyu ne in sha ma Allah sai ya samu uwarshi. Mu ba mu faɗi mai ƙarya. Uwarshi sai ta mutu tana kafura, ko kuma uwarshi sai ta mutu da janaba, an ƙi da cin ta a gidan karuwai, ta mutu da janaba don mai shirka mu uwarta. Kaga ko wanka ba a muta. Garan furar Bube, wallahi ka riga yi su kace Allah. Ɗiyan banza murna suke yi. Duk wanda ya yi murna an kama Buba, uwarshi sai ta mutu tana kafura, sai ta mutu da janaba, an ida cin ta gidan karuwai, a zo a ce ai wance ta mutu, ta yi mutuwar ƙuruciya. To wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da muka karanta muku uwayenku za su yi insha Allah.
Let me just give an example. Misali yanzu, wannan bidiyon da aka fitar da shi yanzu a Kano na wata yarinya da muka ga dukan abin da ya faru. Ta zo ta musulma ce, bahaushiya a arewa. A arewa, mu duba irin wannan. Yau in dai ke mace ce uwa, in dai ke mace ce uwa ko ya, wannan masifan ya ishe ki, wallahi ki ji kawai ba daɗi. Ki ji kawai ba daɗi. Masifa ce wanda babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi a matsayin mu na mata abin da ya faru. Amma mu duba mu gani. Abin da ya fi worst kuma shine wanda suke ɗauka kuma suna sake yaɗa, kowa yana fitowa. Da ta riƙe amanan Allah da ya bata, da haka ba zai faru ba. Abin da nake nufi da amana kenan. Da ta riƙe amanan Allah, ta san idan amana ne, harshen ta amana ne, kunnen ta amana ne, hannayenta amana ne, al'auranta amana ne, za a tsaye da ita a gaban Allah tambaye ta ranar gobe kiyama kan wannan amanan. Wallahi ba za ta yi abin da ta yi ba. Amanan kuma da ta ci, ba amanan, ta ci amanan Allah, ta ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ta ci amanan iyayenta, ta ci amanan al'umman musulmi, ta ci amanan ƴaƴan da za ta haifa. Wallahi amana. Wannan kuma amanan shine abin tashin hankali. Yau idan kika sani, kullu yau ina faɗa, namiji idan ba mijinka ba ne ya fi poison dangerous. Namiji idan ba mijinka ba ne da ya biya sadaki, ya mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki, wallahi ya fi poison dangerous. Wannan ya kamata so tarin yawa mu ci gaba da gaya wa 'ya'yanmu, muna gaya musu. Wannan ita nata ya fito kenan, wanda yake ɓoye da bai fito ba ya fi dubu. Ki sani ke kaɗai ne za ki tsaya a gaban Allah akan wannan amanan da kika ci. Wallahi har da ko Allah ya yafe miki wannan masifa da ke a idon mutane, wallahi ba zai taɓa kawo ba. Beside, yanzu idan aka zo, ko da ta zo wata rana ta zo ta yi aure, ta hayyafa, labarin nan yana record, misali yana cikin record, za a fito a ce wannan ne wanda ta yi iskanci kaza, jikokinta ne suka yi iskanci kaza, yar dangi kaza ne wani iskanci kaza. Wannan haka zai ta yawo ya lalace. Wannan kawai ya ishe ta cuta. Wannan kawai ya ishe ta cuta. To mu duba mu gani, ke da kike da lafiyan ki, yaushe namiji bai biya sadakin ki ba a ce ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana da namiji ya sha hannu da matan da ba nashi ba, gwara a ɗauki kusa a buga masa kamar 9 inches a kansa da ya sha hannu da matan da ba nashi ba. Balle har ya ganki ga ya rungume ki, ya faki ɗinki, ya je ya tube ki tsirara. Wasu ƴaƴanmu fa a mota ake lalata da su.
Wasu 'ya'yanmu hotel za a ɗauke su a kai su, wasu 'ya'yanmu ɗakin abokanai ake kai su, wasu 'ya'yanmu haka za ki ga a lalace, haka ake lalata da su. Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan abin in an zauna, guda nawa muka taɓa ɗauka mu ya mu a matsayinmu na iyaye, a matsayinmu na yayu, guda nawa muka taɓa ɗauka muka yi wa kawunanmu nasiha? Mu duba mu gani, wayanda ba musulmai ba, a wurin da suke bauta, ƴaƴa ƙanana haka za su kira su, su gaya musu cewa ga abubuwan da ba a taɓa, abubuwan da ba a taɓa a jikin su. Haka za su koya ma yara, su koya musu ba a taɓa gaban mace, ba a taɓa nan, ba a taɓa nan, ba a taɓa duk, su yi waƙa da shi, su koya musu ba a taɓa. Amma mu daga kin ɗauki mic kin fara cewa ga abin da ya kamata iyaye su tsara mutuncin ƴaƴa mata, wallahi malamai sun fi dubu sai sun fito sun zage ka. Sai a fito a yi ta zagin ka. Abin da ya kamata a tsare mutuncin ƴaƴa mata da kiman ƴaƴa mata, in kika je ko a islamiyya ne, idan yanzu malami zai tsaya ya ce gashi abin da zai koya wa yara, wallahi next daga cikin class za a fita ce yana koya wa yara iskanci. Wannan shine tarbiyyar mu, shine tarbiyyar mu. Za a fito a ta zagin, a ta zagin mutane. Abin da ya kamata mu yi na tarbiyya ba za mu yi ba. Ƴaƴan wasu ba ƴaƴan mu ba ne, ƴaƴan mu ba ƴaƴan wasu ba ne. Haka muka yi. Kuma idan ya fito, so kowa ya tura baki, yana fitowa, a wannan yana bada comment, wancan yana bada comment, wannan yana bada comment. Tuntuni ya kamata matsayin mu na 'ya'ya, a matsayin mu na iyaye, a matsayin mu na yayu, a matsayin mu na ƙyanne, mu zauna mu nuna wa ƴaƴanmu abin da ya kamata su kare a rayuwarsu. Ƴa mace ki haɗa ta da mai gadin gidanku ya mata tsarki, mai direban gidanku, mai mashin zai da kowane irin mai mashin zaki haɗa da ƴaƴanki a ɗauke ta a kai su. Ƴa mace zaki ɗauki mai wanke wanken almajirin gidanki shi yake mata tsarki. Wannan duk ba irin carelessness da muke yi ba ne. Ki zauna kina kallon fim ɗin soyayya da yara, ki zauna kina kallon fim ɗin soyayya, ki tube a gaban ƴaƴanki maza kina sa kaya. Wanne ne ba ma yi? Ina muka iya tarbiyyar ma tukunna akan seti? Ballantana a yi. Idan ka fito ka faɗa, sai a ce a tana maganar batsa, tana kaza. Wannan ne muka iya cewa maganar batsa? Ga batsa a gidanmu har yanzu mun gagara karewa. Wannan tashin hankali ne wannan. So mu sani, duk yanda kika kai da ita da ta yi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye su cikin wannan halayyan. Allah ya shirye su, ya raba su da wannan masifa da bala'i, domin masifa ne wanda muke fama da shi na Boko Haram tafi bandits ba mu gama ba, wanda muke da shi na kashe kashe ba a gama ba, an je kuma yanzu an fara ɗauko mana wani. Wannan duk masifa da yake samu mu, abin da muka shuka ne yake bibiyan mu. Wannan shine magana na gaskiya. Kuma so long as ba za mu ɗaura mu gyara wa yaranmu, mu gaya wa yaranmu magana na gaskiya ba, to tabbas mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka ita da ya faru da ita, ba za mu zauna ba ne muna ta magana. Abu ne wanda za mu yi addu'a, mu kuma mu ƙoƙarin yi wa 'ya'yanmu namu tarbiyya akan mu ɗora su akan daidai, mu taimaki 'ya'yanmu akan daidai.
Assalamu alaikum. Zan yi amfani da wannan damar na yi magana akan wasu maganganu da Malam Junaidu Abu Salma ya yi akan ƙadiyyar wannan yarinyar. Zan yaba masa akan wani al'amari, zan kuma ja hankalinsa akan wani al'amari. Ƙwarai zan masa raddi akan wani abu daban. Na farko, ina godiya Malam Junaidu Abu Salma, ka kyauta ƙwarai da gaske da kake kira cewa wannan yarinyar a ɗauka matakin bi mata haƙƙinta akan wannan yaron. Eh, ƙwarai yana da kyau a ladabtar da shi. Yana da kyau a ladabtar da shi. Ni ma ina goyon bayan wannan da dukkanin dama, dukkan gudunmawa wanda duk yake da ita. Wallahi ko ni ne zan bayar in dai ina da ita wadda za a ladabtar da wannan yaron akan wannan al'amarin. Sannan kuma abu na gaba shine jan hankali akan waɗanda suke cewa su za su aure ta. Kawai ga mutum ya wanke hularsa ya ce shi yana so zai aure ta. To ƙarfafa mutum gwiwa akan wannan maganar zalunci ne, Malam Junaidu. Zalunci ne. Wannan yarinyar bai kamata wani mutum mai mutunci ya aure ta ba. Bai kamata ba. Domin kai Junaidu da kake wannan maganar Abu Salma, ai kana da damar aurenta. Allah ya rufa maka asirinka, kuma kana da lokaci, kana da ƙofar da zaka iya aurenta, domin matan ba su kai huɗu ba. Saboda haka zaka iya aurenta idan har wani abu ne na kirki. Amma ni na san cewa ko ba na ƙaunar ka, ba zan baka shawarar ka aure yarinyar nan ba. Aure fa ana yin sa da manufofi da yawa. Ko ba komai za a haihu. Dan Allah, da wani ido zaka kalli ɗanka idan ka zaɓar mai wannan yarinya a matsayin uwarsa? Ya kamata a rinƙa yi bayin Allah adalci fa waɗanda ba a haifa ba. Akwai mutane da yawa da ba su kamata ma su zama iyayen kowa ba, bai kamata su haifi kowa ba, bai kamata wani ɗan adam ya buɗe ido ya kalle su a ce su ne iyayensa ba. To wannan yarinyar ta shiga layinsu da al'amura masu muni. Da haka wannan yarinyar bai kamata wani ɗan adam mai mutunci ya aure ta ba. Kuma bai kamata, inda za a yi shawara da ni, ko an aure ta, bai kamata ta haifi kowa ba.
Bai kamata wani ɗan adam ya buɗe ido ya same ta da wannan mummunan tarihin a matsayinta na uwarsa ba. Idan ana yin haka, to menene ma ita punishment ɗin da aka mata in har wani zai zo ya aure ta? Kuma wani mutum mai nasaba, mai mutunci, mai wannan yarinya, ya kamata ko ba komai a yi mata wannan hukuncin, ko ma me zai faru da ita ya faru, don ya zama izina ga na baya. Amma in mutum ya auri wannan yarinyar ta zama uwar 'ya'yansa, wallahi ya zalunce su, bai musu adalci ba. Kuma duk waɗanda suke da 'ya'ya da mu da aka haifa, kai tunani akan ka a ce ka wayi gari uwarka tana tarihi irin na wannan yarinyar. Da haka a bi mata haƙƙinta, wannan yayi daidai, amma a fito a ce za a aure ta, wannan kuskure ne. Ba na goyon bayan kowane mai mutunci ya aure ta. Gara a batta a samu wani ɗan iskan gari wanda ma wataƙila ba zai iya haihuwa ba ma, a haifi wani ma, ni shine babban matsalata, a haifi wani da wannan yarinya a ce ita ce uwarsa. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, kun ji irin shawarwarin da aka ba Abu Salma bayan martanin da yi bayan an saki bidiyon matashiyar nan jarumar TikTok. Sannan kuma kun ji irin abubuwan da Malama Juriya ita ma ta faɗa duk a cikin wannan faifan bidiyo. To, ko da wane lokaci ita gaskiya tana da wuyar karɓa a hannun mutane. To, shi sa kake ganin lalle kullum ake samun irin waɗannan matsaloli. Domin idan da a ce kamar yadda ita Malama Juwairiyar nan take ƙoƙari ko da wane lokaci ta fito ta faɗakar da mata 'yan uwanta, to lallai da a ce ana amfani da irin karantuttukan da take koyarwa, ni na tabbatar ita kanta wannan matashiya da ta shiga wannan halin a halin yanzu ba za ta taɓa shiga ba. To amma ba amfani da abin da malaman nan suka faɗa, to shi yasa kake ganin mutanenmu da dama suna shiga matsala, wanda kuma a ƙarshe su daɗe ba su fita daga wannan matsala ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.